Zuwa.
Sai da Ke, Sai da Ke. Yawanci inda har kuna bibiyar fasihin mawaƙin wanda aka fi sani da suna Hamisu Breaker, to babu shakka kun san wannan waƙa da ake mata laƙabi da suna, ko kuma da ake mata wato take da suna Sai da Ke. Babu shakka Sai da Ke waƙa ce da ta karɓi wato lambar yabo a nan arewacin Najeriya. Sannan kuma sanadiyar wannan waƙa, babu shakka Hamisu Breaker an bashi award da dama sanadiyar wannan waƙa wanda ake mata laƙabi da suna Sai da Ke. Ba da ganin cewa a cikin wato waƙoƙin Hamisu Breaker tana na ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka yi gudu kuma suka yi trending a kafafen sada zumunta. Wannan shine babban dalilin da ya sa wato shi karan kansa fasihi kuma haziƙin mawaƙin Hamisu Breaker yake ji da wannan waƙa da ake mata inkiya da suna Sai da Ke. Na tabbata da cewa kawai yanzu in dai har kana bibiyar wato Hamisu Breaker na Ɗorayi, na tabbata da cewa ko ban ƙara maka introduction kamar da wannan waƙa ba, to na tabbata ka san wannan waƙa kuma ka gane wato waƙar da nake nufi. Kuma ba don komai ba sai don ganin cewa waƙar ta yi trending fiye da yadda ake tsammani a arewacin Najeriya. Domin shi karan kansa wato Hamisu Breaker yana alfahari da wannan waƙa sosai da sosai. Wa da ganin cewa waƙa ce wanda ta kankaro mai wato mutunci a faɗin duniya da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Da babu shakka Hamisu Breaker mawaƙi ne wanda ya iya rera wato waƙoƙin soyayya masu daɗi game da ma'ana, wanda inda hana lissafin mawaƙan da suka iya waƙoƙin soyayya a arewacin Najeriya, to sai an sako da shi. Lalle lalle babu shakka za a iya sa Hamisu Breaker a na ɗaya daga cikin mawaƙan da suka iya waƙoƙin soyayya, kuma babu shakka za a iya sa shi a na biyu. Na tabbata da cewa dai a yanzu haka a arewacin Najeriya ba lallai a samu wanda ya iya wato waƙoƙin soyayya kamar yadda Hamisu Breaker ya iya ba. Sanin kanku ne Hamisu Breaker ya jima yana waƙa, kuma dukkanin yawancin wato waƙoƙinsa waƙoƙi ne da suka shafi soyayya. Wannan shine dalilin da yasa wato na ce muku babu shakka ba lallai a samu iya Hamisu Breaker ba inda a fannin wato iya waƙoƙin soyayya ne a arewacin Najeriya. Hamisu Breaker ya kasance shine yanzu na ɗaya a cikin jerin mawaƙan da suka iya waƙoƙin soyayya, wanda na tabbata da cewa babu tamkar shi a nan arewacin Najeriya. Hamisu Breaker yana ƙoƙari kuma ya sako waƙoƙi daban-daban a shekarar da ta wuce da ma wannan shekara da muke ciki. Babu shakka fasihin mawaƙin ya iya waƙa kuma ana jinjina mai kuma ana yabawa kalan waƙoƙin da yake yi. Haka zalika kuma ana gayyatar sa wasanni a ko'ina waje daban-daban. Hamisu Breaker ya kasance wato mawaƙi ne wanda aka haife shi a nan ƙasar Najeriya, sannan kuma ya kasance mawaƙi ne wanda a Najeriya ma an haife shi ne a jihar Kano, kuma nan ne wajen zamansa. Haka zalika a nan ne yake gudanar da harkar waƙoƙinsa. Idan yau ne dai farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin ayyukanmu a wannan tasha mai suna Hausa United.